Assalamu alaikum. Barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau zan nuna muku yadda mutum zai zama merchant ne a cikin Binance. Wato ma'ana kamar yadda kai ma idan kana so zaka sayar da coins, zaka je ka sa coins ɗinka a kasuwa, wani wanda zai siya sai ya fara zuwa ya tura maka kuɗi ta account, sannan kai ma ka saka mai coins. Kamar da yadda kai ma idan zaka sai coins a P2P kake zuwa ka je ka zaɓa wanda zaka tura mai kuɗi, idan ka tura mai kuɗi ya saka maka coins. So shi ma haka zan koya muku a cikin wannan bidiyon, wanda gaskiya wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata ma idan kana amfani da Binance, ya kamata gaskiya ka iya wannan abu, domin wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Domin gaskiya a Binance akwai hanyoyi da dama wanda zaka cire coins ka siyar, wanda gaskiya Binance da ya taƙaice kasuwa ce babba ta cryptocurrency, wanda ina ganin idan za mu muku darasi sama da nawa, har yanzu akwai wasu abubuwa wanda abubuwa ne masu matuƙar amfani wanda har yanzu ba mu nuna muku su ba. So inda ba tare da ɓata muku lokaci ba, yanzu insha Allah za mu shiga cikin channel mu, sai na nuna maka hanyar da kai ma zaka bi domin kai ma ka je ka zama wannan merchant ɗin, kai ma ka fara siyar ma wasu da coins ɗinka. Kamar yadda kake siyan coins, kai ma ka je ka tura ma wani, kai ma ka za a tura ma, kai ma kai confirming, sai a cire coins ɗinka a tura mutum, kai ma kuma dama already kuɗin ka ya riga ya shigo ma. So amma kamar tare yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan bidiyon nan, za ka wata ji alama inda aka rubuta subscribe, je rubutu, ka je ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa, sai ka mana like a wannan bidiyo idan ya burge ka. Mun gode. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi kai tsaye za ku ga mun buɗe fuskan wayar mu. So yanzu kai tsaye zan je shiga cikin Binance ne domin na nuna muku yadda zaka yi wannan abun. So yanzu gashi nan kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi za ku ga mun shigo cikin Binance. Gashi za ku ga kasuwar mu yanzu tana ƙoƙarin za ta buɗe mana. So kai tsaye ga kasuwar nan za ku ga ta buɗe mana, ga coins coins nan na crypto, ga yanayin tashin coins da faɗuwan shi. So yanzu kai tsaye yanzu za mu zo nan wajen ne inda aka sa wallet ɗin nan, inda kowa ya sani. Za mu zo wajen wallet da kanan ƙasa, ga wajen wallet nan, za mu danna wajen wallet. So kai tsaye za mu da zarar mun danna wajen wallet, kowa ya sani, yanzu kai tsaye za ku ga muna overview ne. So yanzu kai tsaye za mu dawo nan wajen, mu dawo spot wallet. So yanzu da muka zo spot wallet, kai tsaye za ku ga coins ɗin nan da muke sha, ga nan duk wasu coins coins ɗin ne na crypto da muke so. So mu yanzu kai tsaye coins ɗin da muke so mu tura shi domin mu je mu siyar shine USDT. USDT ne za mu je mu siyar shi. To yanzu kai tsaye zaka zo nan wurin transfer, zaka fara tura coins ɗinka daga spot wallet zuwa P2P wallet. So kai tsaye za mu danna transfer. Da zarar mun danna transfer, sai mu selecting wani coins ne. Yanzu gashi yana kan Bitcoin ne, sai mu selecting wani coins ne muke so za mu tura. So mu yanzu kai tsaye USDT ne, sai mu danna maximum, gabaki ɗaya muke so mu tura, sai mu danna transfer. So gashi kai tsaye, gashi "You have successful". Yanzu kai tsaye mun riga mun tura. Gashi ga ce mana P2P trading. So mu yanzu ba trading za mu ba, sai mu cancel kawai. So kai tsaye da zaran ka tura, sai ka jawo nan. Yanzu kana spot wallet, sai ka jawo, sai ka koma wajen P2P. So yanzu kai tsaye gashi yanzu za ga mun dawo P2P. So kai tsaye zaran ka dawo P2P, za ga coins ɗinka nan. Wannan coins ɗin shi kaɗai ne muke shi a P2P. Za ga spot wallet ga muna da coins, amma anan P2P wannan ne ko wanda muka turo shi yanzu, shi kaɗai ne yake P2P. So bayan ka turo coins ɗinka, yanzu kai tsaye abin da zaka yi, ka zo zaka danna inda aka sa P2P trading, zaka danna wajen. So kai tsaye zaran ka danna wajen, da kanan ƙasa akwai wasu abubuwa wanda ya kamata ya nuna maka su, wanda yanzu zamu nuna maka yayin da ka fito da abubuwan. So kai tsaye idan kana so ka fito da su, wanda dole sai da su ne, kai ma zaka je ka fara sa coins ɗinka a kasuwa kamar wa'annan. Kun ga wa'annan, kamar wa'annan, za ku ga duk sun sa coins ɗinsu a kasuwa ne. To kai ma ka ringa sa coins ɗinka. Kawai da zaran mutum yana so ya siya, mutum zai danna buy, zai ga account number ka da komai, wani wasu sauran details ɗinka na banki, mutum ya tura maka kuma ka mai confirm. So kai ma kamar haka zamu nuna maka. Kai tsaye zaka zo ka danna wajen like nan guda uku na sama, gashi da nan sama zaka danna like nan. So kai tsaye zaran ka danna like nan, gashi uga zai nuna maka wasu, ga sunan payment method, gashi P2P, ga P2P user center, ga dai suna abubuwa. Sai ka zo da kan inda aka sa advertisement mode ɗin nan, zaka danna shi na ƙarshe, sai ka danna wajen. So kai tsaye zai nuna maka haka nan za ka yi swapping ne, sai ka danna confirm. So nan zai canza ma wallet din. Kai tsaye yanzu gashi yanzu ya canza mana wallet din. Gashi ga ya dawo mana da nan, gashi home, ga order, ga wannan ADS, ga kuma profile. Gashi nan kasa da ga da babu su, amma da zaran ka danna can wajen, yanzu kai tsaye ya buɗe baka nan. So yanzu kai tsaye abin da zaka yi bayan ya buɗe baka, zaka zo inda aka sa ADS nan, gashi kasa ga ADS, kai tsaye zaka danna ADS. So kai tsaye zaran ka danna ADS, gashi na ga cewa force ad nan, zaka danna wajen. So kai tsaye da zaran ka wajen force ad, yanzu kai tsaye abin da zai nuna baka, gashi za ga nuna baka buy and sell. So yanzu kai tsaye ai kai coins ɗin ka siyar da shi zaka, sai ka zo nan inda aka sa sell ɗin nan, sai ka danna. So zaran ka zo sell, gashi nan zai nuna baka nan coins ɗinka ne wanda kake da shi a asset. Wato a ma'ana asset shine kamar coins ɗin da muka turo P2P wallet. Ai kun ga mu yanzu muna da USDT ne. Idan kuma ba USDT ba, sai ka danna, sai ka select wani coins ne kake shi. Amma mu yanzu kai tsaye da mun USDT ne, sai mu bashi asset. So sai ka zo nan wajen, wannan shine da kuɗin da za a biya ka. So nan ka nan sun ce za su biya mu da dala ne, amma mu muna so a biya mu da Nigerian naira ne, sai mu danna kan shi. Idan mun danna, sai mu zo nan, sai mu danna naira, gashi NGN, sai mu danna naira. So kai tsaye zaran ka danna NGN, yanzu abin da za ka yi next. So yanzu kai tsaye gashi kamar yadda kuke gani, yanzu kai tsaye zaka zo da kan inda aka saka shi nan wannan price type ɗin, gashi nan za ka gani nan fixed price ko kuma floating price. So yanzu kai tsaye gashi nan mu yanzu ga yana kan wannan fixed price ɗin nan ne. Zaka zo da kanan ƙasa, daman kai tsaye yana kan shi ne. So sai ka zo nan, sai ka select wani kuɗi ne kake so. So mu yanzu gashi nan, idan ka duba price ɗin USDT, za ga USDT yana 400 ne da 80 da wani abu dai. So yanzu gashi nan, bara mu rubuta price ɗin da muke so. Gashi za mu sa 485 da dubu Bari in bar shi ko ya ka 485. So kai tsaye da zaran ka sa wannan, sai ka zo ko sai ka danna next da ƙasa. So kai tsaye zaran ka danna next, gashi nan zai nuna maka nan. To idan duka coins ɗin da kake da shi ne, ma'ana ga baki ɗaya duka USDT ɗin da kake shi ne, sai ka zo da kanan sama, za ga inda ya sa baka all. Gashi nan all, za ga USDT, ga coins ɗin da kake shi, sai ka danna all kawai. So zaran ka danna all, za ga mu yanzu ga USDT ɗin da muke shiga baki ɗaya muna da guda 106 ne. Idan kuma ba duka bane, sai ka danna wajen, sai ka danna, sai ka rubuta ko guda nawa ke so. So mu yanzu kai tsaye duka muke so. To sai ka zo nan, gashi nan inda aka rubuta order limit ɗin nan, nan kuma gashi nan high ne, nan kuma lowest. So nan yanzu kai tsaye zaka zo nan ka danna. Yanzu misali a ce nan wajen idan ka danna, zaka ce misali kamar kai yanzu idan ka je aka sai coins, za ga wani ya ce shi coins ɗin shi daga 20,000 ne zuwa 500,000. Idan kuɗin ka bai kai 20,000 ba, za ka iya siyan coins a shi ba. Sannan kuma idan kuɗin ka ya wuce 500,000, shi ma ba za ka iya siya ba. To shine a nan waje abin da zaka sa inda aka sa order limit ɗin nan. So kai tsaye yanzu kai zaka zo nan wajen, mu yanzu a ce misalin muna da coins ɗin da muke shi, gashi nan za ku coins ɗin da muke shi. Yanzu za mu goge, sai mu rubuta kuɗin mu da muke shi. So yanzu gashi nan za mu iya cewa mu daga kan 30,000 ne, da kan 30,000, da kan 30,000, sai mu zo nan wajen highest nan, daga nan gefe nan, nan lowest ne haka, nan kuma highest. So sai mu zo nan sai mu goge. So nan kuma idan muka goge, za mu ci daga kan 30,000 ne zuwa 40,000, da kan 30,000 zuwa 40,000. Idan kuɗin ka bai kai 30,000 ba, za ka iya sayayya a hannunmu ba. Kuma idan ya wuce 40,000, a amin, bara mu sa, na manta, daga kan 30,000 ne zuwa dubu hamsin da hamsin da hamsin da ɗaya, tunda kuɗin mu kenan gabaki ɗaya kuɗin mu. To nan zaka sa gabaki ɗaya kuɗin ka ne idan na coins ɗinka. Da na can da kan 30,000 zuwa 50,000 da wani abu ne. So yanzu gashi nan 50,836 gashi da ɗigo 80. So wannan shine kuɗin da muke shi a yanzu presently. Sai ka zo da kanan waje. Idan ka zo da kanan wajen, gashi za ga ya sama wannan payment method, gashi za ga at, sai ka danna wajen at ɗin. So idan ka danna, kun ga nan bankunan mu ne da muke so guda biyu. Yanzu za mu yi selecting wanda muke so kuɗin mu ya shiga kai tsaye. Yanzu gashi nan za ga UBA, ga GT. To mu yanzu kai tsaye bara mu danna kan GT ɗin. So kai tsaye zaran mun danna kan GT, gashi nan kamar da kuke gani, bara na goge wannan ɗin. Gashi za ga GT. Idan ma kuma bankuna biyu ne kake da shi, duka za ka iya zaɓen wanda kake so, sai kai selecting, zai ka sama. Mu yanzu guda ɗaya za mu sa. Kai tsaye gashi nan GT Bank. Sai ka zo nan, gashi da aka sa payment time limit ɗin nan. Wannan payment time limit ɗin nan, abin da zaka zaɓa, misali yanzu a ce kana so idan mutum ya je ya sa order, akan minti 15 ne zaka saka ma mutum coins. Idan kuma minti 30 ne, ga dai shi da kanan zaka danna, gashi nan payment time limit. Gashi nan idan minti 30 ne ko minti 45, gashi nan duka zaka select wanda kake so, sai ka zaba. Mu yanzu kai tsaye gashi nan za ku gani, za mu bar shi, za mu danna, sai mu mai da shi akan minti 30 ne. Idan mutum ya samu, za mu saka mai coins. So zaran ka sa coins, sai ka zo nan, sai ka danna next. So kai tsaye zaran kana next, gashi nan duka zai nuna baka nan wasu. Sai ka zo na karan kasa, zaka zaba yanzu kana online ne ko kuma kana offline. Ma'ana yanzu kana kan online ne, da zarar mutum ya siya zaka saka mai coins, ko kuma kana offline ne, wato kaman baka kan Binance ɗinka kenan. So kai tsaye mu yanzu zamu sa misali a ce muna online, ko sai mu bar shi gashi muna online, ko sai kai post. So kai tsaye zaran kai post, yanzu kai tsaye gashi za ga ya ce mana gashi nan successful posting. So yanzu kai tsaye gashi mun yi post. Yanzu idan ka zo ka duba da kanan, za ga nan duk ga wasu abubuwan mu nan, gashi nan mun sa sell ne, ga price in USDT din mu nan, sanan ga amount din mu nan, sanan ga limit din mu nan, da kan 30,000 zuwa 51,836. So wannan shine price din mu. So idan ka zo ka duba da kanan wajen, yanzu gashi za gan shi. So kai tsaye kawai za ka iya danna done. Gashi za ku gama gaba ga Binance sun turo mana, gashi nan P2P, you have your P2P order. Gashi nan za ga gashi nan komai da komai gashi nan sun turo mana. Za ga yanzu kai tsaye gashi za ga Binance ne ma muna sa wannan order suka tura mana. So kai tsaye zaka iya danna order. Idan kuma ma kana dan wani gyara, zaka iya danna kan shi. Idan ka danna, gashi sai ka zo nan inda aka sa wannan quick edit ɗin nan, zaka danna wajen quick edit. Idan ka dan manta wani abu wanda baka sa ba, zaka iya zuwa nan ka dan gyaggyara wasu sauran details ɗinka da wani abu idan baka sa ba, duka zaka iya zuwa ta nan ka gyaggyara su. Gashi nan zaka yi close ɗin shiga, kuma sunan edit details zaka iya zuwa nan shi ma idan kai wani manta ko ka sa kuɗi ko ka cika kuɗi ko kuma za ka ƙara ba, zaka iya sa. Gashi nan za ga wani baya ma mana magana, yanzu wani yana so ya sai coins ɗin. Gashi za ga yanzu da ka sa wa wani ya mana magana. So yanzu kai tsaye gashi nan kamar yadda kuke gani, kai tsaye mu yanzu mun riga mun yi posting kawai. So yanzu kai tsaye gashi kamar yadda kuke gani, yanzu gashi wani ma ya tura mana kuɗi yana so ya sai coins. Gashi za ku gan shi order da kanan, gashi za ku gan shi yanzu wani ya nuna mana yana so ya sai coins. So idan muka danna wajen, gashi nan za ku gan shi yanzu gashi ya nuna mana zai sai coins. So yanzu already ma ya riga ya tura mana kuɗin mu. Idan muka jawo da kanan, gashi yanzu gashi GT din mu, yanzu za ku ga yanzu gashi mun yi receipt din kuɗi, minti 2 yanzu muka receipt wannan kuɗin. Idan ka zo ka duba da kanan, gashi idan muka danna kan shi, bara mu danna sai ku gani. Gashi nan za ku gan shi daga kanan, gashi Kuda Bank ne, gashi ya tura mana kuɗin mu. Gashi za ga ya tura mana 51,830 da wani abu. Idan ka zo ka duba da kanan, ga kuɗin yanzu yanzu za ga gashi nan now, yanzu yanzu ya tura mana. So mu yanzu kai tsaye za mu fita, sai mu je mu mai confirming. Idan mun mai confirming, sai mu saka mai coins. So already da mun riga mun gani, sai mu saka mai coins ɗin shi. So kai tsaye da zaran ka dawo, Idan kana so ka saka ma mutum coins ɗin shi, kun ga mu yanzu already mun riga mun yi receipt ɗin kuɗin. So kai tsaye gashi nan za ga shiga order da kanan wajen. So gashi nan za ga gashi nan wajen inda aka sa wannan please ɗin nan, za ka danna wajen. So zaran ka danna, yanzu kai tsaye gashi nan za ku gashi nan sun ce mana mu confirm idan mun yi receipt. Yanzu zaran mun yi confirm, kai tsaye kawai shikenan, coins ɗin shi zai tafi. Mai daman kai tsaye yanzu already coins ɗin bayan nan mu yana cikin kasuwa ne. So yanzu idan ka zo ka duba da kana yanzu gashi har ya an mana ya dan mun magana ma, gashi za ga ce min hello. So ga time nan za ga yana ringa kuɗin da ya tura min nan, za ga gashi ya ce ya tura min 51,836. Gashi nan za ga yanzu ga ya min hello, na ce mai okay. So already na riga na gani kenan. So yanzu kai tsaye zan je su kan mai coins ɗin shi. Yanzu gashi nan za gani ko kai tsaye. Idan kuma koda kun samu wani matsala ne da mutum, zaka iya zuwa nan wurin ka zo kai appeal. Idan ka zo kai appeal, idan kuɗin ka ne, idan mai duka Binance za su yi ƙoƙari domin su ga sun dama da kuɗin ka. Idan kiran su zaka yi, idan chatting da komai da komai. Sannan da kanan wajen ga wajen number one. So yanzu ni yanzu kai tsaye na riga na yi receive, kan zo dan na confirm receipt. So da na danna confirm, gashi nan zai nuna maka yanzu, sai na clicking, gashi na clicking confirm. So yanzu kai tsaye gashi nan wajen zan sa Google Authenticator na. So domin a cikin wannan wallet din na sa Google Authenticator ne. So yanzu kai tsaye zan fita, zan je shiga cikin application ina na Google Authenticator, sai na kwafo sunansa, domin dole sai da yadda na sannan za a iya cire min kuɗi a cikin wallet ina. So yanzu gashi na shigo wajen Google Authenticator ina, gashi kai tsaye bara ne copy. Gashi kai tsaye na yi copy, sai na fita kawai, sai na zo nan, sai na pasting, sai na submit. So kai tsaye gashi na yi submit, gashi kuna ganin submit successful, gashi na yi submit. In shi kenan coins din shi ya tafi mai already, ni kuma kuɗi na ya taho min. To a wannan hanyar shi ne za ka yi transaction da mutum normal ba tare da kun samu wani matsala ba. Yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, ko yanzu na done. So in shi kenan gashi nan order complete, gashi da gani. So in shi kenan mun riga mun gama. Yanda zan yi back ma za coins ina wanda turo su wadannan. Yanzu gashi za ga baki ɗaya. Yanzu idan ka zo ka duba, gashi za ga an kwashe mun coins din. So ta wannan hanya ne za ka yi transaction ta P2P da mutum. Kuma in Allah ya yarda akwai bidiyoyi sosai wanda zan fara kawo muku akan Binance, domin gaskiya Binance yana da kyau. Kowane ɗan cryptocurrency ya kamata ka san Binance sosai sosai, domin a iya wannan kasuwa idan ka tsaya ce ma baka san wata kasuwa ba, a iya wannan kasuwan za ka yi mamaki abin da za ka dinga samu. So wannan ka bu ƙarshen wannan bidiyon. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Da wannan bidiyon ya burge ku, danna ma alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.